Wani ɗan uwankan zai mutu, bai san zaki mutu ma ba, a san kin mutu ba. Kullum sai a ce daga fita gida ba a ganki ba. A yi ta cigiya, iyaye suna ta kullum, "Malam, ai mana addu'a, yar uwanmu ta fita, da ta fita wallahi ba mu ganta ba." Wannan su miki ƙarya su ce ai aljanu ne suka ɗauke ta, yar mero ne ta ɗauke ta. Wani yar mero? Wata kuma ta ce a'a, ai kaza ne, an masa sammu ne, yayi wani gari kaza, ya mutu tuni. To abin da kuke bi na bashi, idan mace mijinta ya fita ba a gan shi ba, shekara nawa ake so a gane cewa aurenta yana nan ko aurenta baya nan? Mai malaman fuqaha suka tattauna? Wannan shine abin da za ku bi ni bashi in mun zo maganan fuqaha, tunda na magana ne biyo kai, ba ina kan lecture akan wannan ba ne. Allah ya muku albarka. To shine Allah yake cewa mai
وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Wancan kana nahali ne, ka dawo nan mu ci gaba da karatunmu. Sai me?
ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه.
Allah ya ce wa yumsiku sama, Allah ya ce ni na kame sama an taqa alal ardi, wato kar ta faɗo akan ƙasa, bi iznihi, da izinin Allah. Kun ga saman nan yanzu mu idan za mu yi rufi sai mun zo mun sa katako, an ɗauko langa-langa an ɗaure, an ɗauko rodi 8 mm an ɗaure shi, an ɗauko ƙusa an buga an haɗa. Amma saman Allah da ya ɗaga shi da izininsa, yanzu ku duba saman POP mu nan in yayi shekara kaɗan to mun yi fenti sai mun gyara, yayi crack a gyara. Amma saman, ku taba ganin saman waye ne yake zuwa yake mopping ɗin saman? Kun taba ganin wata mata tana mopping ɗin sama? Ko Baba Saude ne take mopping ɗin sama? Babu. Gashi kuma da girma. Ko gida ne idan ya yi girma, sharan gidan yana baki wahala. In kin shara sai kin ji bayan ki ya kafe. Idan falon ki yana da girma, mopping ɗin falon kawai ya ishe ki aiki, assignment. To ku duba girman saman nan, ba Najeriya ba, ba Afirka ba, ba America ba, ba Asia ba. Wa kin da Allah kin taba tashi tun da aka haife ki shekara 80, ina baba mai shekara 60 da bata taba yaji ba? Su baba su za su mana bayani. Shekara 60 da baya ta taba fitowa ta ga wata da fiffike tana gogoge sama? Amma ga saman gareriye garai, ba ƙura. Ana ƙura fa, amma ba ƙura. Ana hazo, ba hazo. Ga hunturu, duk yadda kika ɓoye kayanki, in kika ajiye abu a ɗaki, sabon gida, ki kukkulle gidan, ki kukkulle glass da ƙofa, wallahi gidan in kika yi shekara 5 baki shiga gidan ba, in kika zo kika buɗe za ki ga ƙura ya ɓata shi. To ke yanzu baki tambayan sama yaya aka yi Allah ya yi wannan? Kun san ai Allah ne. To Allah ya ce bayan wannan ni na kame ka ta faɗo a saman ku. In ba don haka ba, in ya ga daman kama mu ai ba wahala, da ya sake ta rizizim shikenan mun zama makabarta a wajen. Waye zai je tambaya Allah don me yasa ya ribza? Babu. To wannan ni'ima ne. Allah ya ce ni ne na kame ta bi izini, da izinin Ubangiji, an taqa alal ardi, kar ta faɗo akan ƙasa. Sai kuma ya ce me?
إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Lalle shi Ubangiji game da mutane wato mai rangwami ne, yana da rangwami Ubangiji. Kai ka ƙi ma Allah bauta, in ya ga dama sai ya zuba ruwa ka sha, ka ji daɗi, ka saka kaya. Ga wani na masa bauta ma, shi ya fi ka kwanciyar hankali, ya baya ma Allah bauta. Kai kuma mai Allah ma bauta, kai kuma gashi kana wahala. Shinkafa wannan yana gagaran ka kuɗin shinkafa. In an ce shinkafa ki saya basmati, ta ce basmati sai masu kuɗi. To kowa da damuwan shi. Mai kuɗi kuma sai Allah ya ɗora masa ciwo, shi kuma wanda kai kuma talaka baka da ko sisi, amma sai ka ci ɗinya ka sha addu'a, ba ruwanka, ka sha kurna ka sha magarya, ba ruwanki. Ki dan yanka dan bayan da damuna, ki dan yi leƙa, kin leƙa ba kowa, sai ki nemi tafasa. To tafasan nan yana da tsada fa, yana da aiki sosai a jikin ɗan adam. Sai ki dan zagaya gefe kawai, sai ki dan yanki tafasa kawai, ki zo ki dan miyan ki mai daɗi, ba ruwanki, ki sha ki ci komai, ba ruwanki. Mai kuɗi ma har sha'awanki za ta dinga ji. Akwai wani mai kuɗi na duniya, wato in ban ce na duniya ba, wato suna dai da arziki, amma da ciwo ya dame shi, ciwo ya dame shi, ya ce ina ma Allah ya bashi lafiya ya dawo kamar mai bama fulawan gidansa ruwa.
Shi a ƙwace komai, shi ya dawo kawai madadin mai ba ma fulawarsa ruwa, a ƙwace dukiyar saboda ba lafiya. Akwai wani kuma a shekarun baya idan mun je Ka'aba ana raba take away. A take away din a jikin zaka ga rubutu take away, ya rubuta cewa duk wanda zai yi buɗe baki da wannan ya mishi addu'a Allah ya bashi lafiya.